Al'adu na suna, al'adu na aure, al'adu na mutuwa. An ƙi a yi suna yadda musulunci ya ce, an ƙi a yi aure yadda musulunci ya ce, an ƙi a yi jana'iza yadda musulunci ya ce, an ƙaƙƙaro al'adu a ciki masu cin kuɗi, masu cin lokaci, masu kawo gaba. In ba a cire wannan ba kuma, mata ku ne shugabannin waɗannan. In mata suka yi ban kwana da wannan, to kowa zai samu sauƙi. Don ku ne za ku fashe da mutum kuka, in ba a yi ba zai zama abin surutu, in ba a yi ba zai zama abin magana, in ba a yi ba za a ce mun kasa. Yanzu wata ta sa mijinta ya je ciwo bashi, ya yi warance, aka zo aka sha biki, aka sha biki, ba an gama biki kuma aka zo ana bin sa bashi. Ƙarshe sai gudu yayi. Ta ja wa mijinta rigima. Da ta ce, mai gida, iyayenka yi abin da za ka iya, abin da ba za ka iya ba bashi, da ya samu sauƙi.
وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.